Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji jirgin ƙasa na dakon kaya ya taho mu gama da na fasinja, wato na fasinja, a jihar West Bengal ta India. Wani bincike da aka gudanar ya nuna an samu karuwar sayan makaman nukiliya a duniya da kashi 13 cikin 100. Masana tattalin arziki a Najeriya sun ce matakan da ake ɗauka domin batun tattalin arzikin ba sa aiki, kuma suke ƙara hawa farashin kayayyaki.
Kowa ya sani lalata darajar kuɗi da kuma cire tallafi a kan musamman abin da ya shafi wutar lantarki, man fetur da kuma ƙare-ƙaren haraji da na fito da kuma na wanda ake sana'anta kaya a cikin gida.
Wani magidanci a jihar Kano Najeriya ya koka da rashin albashi, wanda hakan ya hana shi yanka dabban layya.
A sallah alhamdulillah mun ta zo mana a yanda ba ma zato, saboda kaga har yanzu ba a samu albashi ba, kuma ga kayan layya sun yi tsada, ga abinci ya tsada. To ba ma ta layyan muke ba, mu ta abincin muke yi. A samu abin da za a yi tuwon sallan ma wallahi ba mu ba.
Kafin rahoton nan, bari mu fara da labaran duniya. Wani jirgin ƙasa na dakon kaya ya yi taho mu gama da jirgin fasinja a jihar yammacin Bengal a India. Mutane da dama ne dai suka jikkata, ko da yake hukumomi ba su bayyana adadin su ko an samu hasarar rayuka ba. Hotunan da aka yada a shafukan sada zumunta dai sun nuna yadda taragon jirgin suka sauka daga kan layin dogo. Jami'ai sun ce tuni likitoci da ma'aikatan agaji suka isa wurin domin aikin ceto. Al'ummar Indiya dai sun dogara da jiragen ƙasa harkokin yau da kullum, lamarin da ke sanya lokuta da dama ake makare su da mutane fiye da kima. Shaidu sun faɗawa BBC cewa masu gadin tekun Girka ne suke haddasa mutuwar gwamman 'yanci rani a tekun Mediterranean a shekaru 3 da suka gabata, ciki har da wasu tara da suka jefa cikin teku da gangan. Binciken BBC ya gano sama da 'yanci rani 40 sun mutu bayan masu gadin tekun na Girka sun tilasta musu komawa jim kaɗan bayan sun isa.
Ibrahim had just arrived to Greece on a small boat from Turkey when he says he was
Wakilar BBC ta ce Ibrahim ya isa Girka a ƙaramin kwale-kwale daga Turkiya, ya ce masu gadin sun tilasta musu fita daga ciki tare kuma da jefa su cikin ruwa. Sai dai hukumomin Girka sun musanta dukkan zarge-zargen. A yau ake sa ran takaitacciyar tsagaita wutar da sojin Isra'ila suka sanar a wasu titunan kudancin birnin Rafa za su fara aiki. Dakatar da aikin sojin a wasu titunan kudancin Gaza nisan kilomita 14 daga mashigar Kerem Shalom da kuma Tel Sultan za a yi ta ne domin kai kayan agaji. Wani jami'in UNICEF ya bayyana cewa.
The last three nights have been relentless. I thought I knew what the sound of nearby
Ya ce kwanaki 3 da suka wuce karar bama-bamai da jirage marasa matuka kaɗai sun hana mutum sakat. Ina ga kusan sama da watanni 8 da aka ɗauka ana yaƙin nan. Duk wani tsaiko da za a samu na hare-haren nan zai yi wa Falasɗinawa da yaran su daɗi. Sai dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya soki wannan matakin. Amma duk da haka sojin Isra'ila ba su janye wannan sanarwar ba. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani sabon bincike da aka gudanar ya nuna an samu karuwar kashi 13 cikin 100 na kuɗaɗen da ake kashewa na sayan makaman nukiliya a duniya, inda suka kai dala biliyan 10 idan aka kwatanta da lokaci irin wannan shekaru guda da suka wuce. Ƙungiyar da ke gangamin daƙile amfani da makaman nukiliya ita ce ta gudanar da wannan bincike, inda ta ce Amurka ce ke sahun gaba, wadda ta kashe dala biliyan 50 wajen sayan makaman nukiliyar, sai kuma mai bi mata China da ta kashe kusan dala biliyan 12, sai Rasha da kuma Burtaniya da suka so na uku. Ƙungiyar ta bayyana hakan da abin da hankali, ganin yadda ake zuba maƙudan kuɗaɗe a kamfanonin da ke kera makamai ba kuma tare da la'akari da illar da za su yi ba. 'Yan sanda a Malawi sun ce ɗaya daga cikin motocin da ke yi wa gawar mataimakin shugaban ƙasar Saulos Chilima rakiya ta bi ta kan masu makoki wanda ke gefen tituna a wani ƙauye tare da hallaka mutane huɗu. Rahotanni sun ce wasu mutane 12 sun jikkata lokacin da aka yi hatsarin, kuma sojoji da 'yan sanda da manyan mutane ne ke cikin ayarin motocin da ke raka gawar Mr. Chilima, wanda ya rasu a makon da ya wuce sanadiyar hatsarin jirgin sama. Nan gaba a yau Litinin ne kuma za a binne shi, kuma gwamnatin Malawi ta ayyana ranar ta yau a matsayin hutu ga ɗaukacin ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Suma da.
Labar mu faro rahotannin namu daga Gaza. A yau ake sa ran rundunar sojin Isra'ila za ta ci gaba da aiwatar da matakin da ta ɗauka, wanda ta kira takaitacciyar tsagaita wuta a kowace rana a wasu titunan kudancin birnin Rafa. Sanarwar wannan mataki dai za ta bayar da damar shigar da kayan agaji, matakin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da wasu ministocinsa suka soka. Ga fasarar rahoton Yolande Knell.
Duk da sukar da matakin rundunar sojin Isra'ila ke fuskanta na bullo da takaitacciyar tsagaita wuta a kowace rana domin bayar da damar shigar da kayan agaji zuwa Gaza, ba a soke matakin ba. Ministocin Isra'ila da ke da tsatsauran ra'ayi sun yi watsi da matakin, inda suka kira shi shirme ne kawai. Yayin da aka bar yaɗa labaran Isra'ila ta rawaito Mr. Netanyahu na cewa muna da ƙasa da ke da sojoji, ba wai sojojin da ke da ƙasa ba. Takaitaccen yarjejeniyar dai za ta ba manyan motocin agaji damar karɓar kayan agajin daga mashigar Kerem da Isra'ila ke iko da ita, sannan su ɗauki kayan su kai zuwa manyan titunan da ke arewa da kuma kudancin Gaza. An dakatar da shigar da kayan agaji ta mashigar tun bayan da Isra'ila ta fara kai farmaki a Rafa a watan da ya gabata, ba tare da nuna wata alama ta tsagaita wuta a Gaza ba. Rundunar sojin Isra'ila ta yi kakkausan gargaɗi akan hare-haren da ƙungiyar Hezbollah ke kawai sojojinta, inda ta ce hakan na barazana ga wutar rikicin da ake fama da shi a yanzu.
Aisha Sharif Bafa kenan da fassarar rahoton Yolande Knell. To da muka je Najeriya, masana na ci gaba da tsokaci kan kasancewar hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. A rahoton da ta fitar, hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce hauhawar farashin kayan abinci ya ƙaru da kashi 44.66 a watan Mayu daga kashi 24.82 da aka kwatanta da bara. Sannan an samu ƙaruwar hauhawar farashin da kusan rabin kashi ɗaya a Mayu idan aka kwatanta da Afrilun bana. Sai dai masana irin su Dr. Muhammad Shamsuddin, masanin tattalin arziki a Jami'ar Bayero da ke Kano, na ganin a zahiri hauhawar farashin kayayyakin ta zarta hakan, kamar da yadda ya shaidawa Awwal Ahmad Janyau.
Akwai abin da ake cewa exchange rate pass through. Duk lokacin da misali canjin kuɗi ya canza, kayan da za a siyo su daga waje sukan yi tsada sosai. So kuma wannan yakan jawo wa mutane su haƙura da na wajen su dawo kan na gida. So duk lokacin da kuma misali buƙatar na gidan ya yawa, kaga ita kuma ka'ida ta tattalin arziki shine duk abin da buƙatar su ta yawa, a dole farashinsa ya tashi. Baya ga haka kuma ƙare-ƙaren haraji ta kowace fuska da ma ƙirƙiro sababbin haraji waɗanda da ba a san da su ba misali. So sannan baya ga haka kuma su musamman kayan abinci, dama dai traditionally mu a Najeriya, tun da ka ga noma a Najeriya, mu muna da kamar abin da ake cewa season, yanayi wanda ake noma, wanda shine yawanci noman damina. To duk lokacin da aka ce shekara ta kusa zagayowa, kaga aiko Bahaushe kan ce watan bakwai makarar rani. So dama watan 6, watan 7 da farko farkon watan 8 shine dama farashin abinci yake kaiwa tsefewarsa ya kai.
Amma wasu za su ce irin waɗannan wannan mata halin da ake ciki kamar ba a taɓa fuskanta ba.
Eh to, wato ai abubuwan ne misali akwai gyamban kuma aka samu yanzu aka fama shi, kuma maganar rashin tsaro ɗin nan, a watakila guraren da ake yin noma ɗin, kaga daga bara ko ma 'yan shekarun nan na baya-baya duka duk shekara noman daɗa ja da baya yake saboda tsoron waɗanda suke misali kama mutane ko suke kashe su a gonakinsu. So duk waɗannan abubuwa sun haɗu sun sa watakila hauhawar farashi a Najeriya don an ji ta a yanzu ba ma abin mamaki ba ne ba. Ba magana ƙarin kashi 40% ba ne ba, magana ce ta fiye da ƙarin kashi 300 ko 400%.
A hasashenka ko kuma bayananka kana nuna kamar irin dai babu lokacin da za a misali samu sauƙi nan kusa.
Ba a ɗauko hanyar ba, maganar gaskiya, tunda watakila duka dokokin da ake yi, wato a taƙaice malam, dokoki ne aka ɗauko su na jari hujja a Najeriya, a ƙasar da kuma take ta talakawa ce, wanda kamar wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Misali ka ɗora wa akuya taiki, ba yadda za a yi ta ɗauka, sai ta durƙushe.
To me ya kamata a yi yanzu?
To abubuwan da ya kamata a yin kowa ya sani, ta inda aka hau ta nan ake sauka, amma kowa ya sani lalata darajar kuɗi da kuma cire tallafi akan musamman abin da ya shafi a makamashi.
Wutar lantarki, man fetur da sauran abubuwa makamantan waɗannan, da kuma ƙare-ƙaren haraji da na fito da kuma na wanda ake sana'anta kaya a cikin gida. Waɗannan su ne abubuwan da gwamnati ta yi waɗanda a baya-bayan nan suka ta'azzara farashi a cikin ƙasar nan. So dai abubuwa biyu ne: ko dai a yi reversing waɗancan policies ɗin, ko kuma a kawo abubuwa waɗanda za su taimaka wa 'yan ƙasa kar su ji wancan raɗaɗi na cire waɗancan tallafi da kuma lalata darajar kuɗi da aka yi. Idan ko ba haka ba, gaskiya babu lokacin da ake hasashen wannan wahalar za ta ƙare, tunda har Babban Bankin Duniya ya ce ita gwamnatin Najeriya ba ta ɗau ma hanyar da ya kamata ta bi wurin magance hawa farashi a cikin ƙasar ba.
Dr. Muhammad Shamsuddin kenan, masanin tattalin arziki a Jami'ar Bayero da ke Kano. To, a ci gaba da kawo muku hirarraki kan cikar Najeriya shekaru 25 da mulkin dimokuraɗiyya. A yau mun gayyaci Injiniya Abubakar D. Aliyu, tsohon ministan makamashi kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Yobe na fiye da shekara 10. Injiniya Abubakar ya ce yana ganin ci gaban da aka samu a 'yan shekarun nan ba su kai na zamanin jamhuriya ta farko ba. A hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko, Injiniya Abubakar Aliyu ya soma ne da tsokaci kan yadda yake kallon tafiyar siyasar kawo yanzu.
Ta fanni za a ce an yi nasara. A ta wani fanni kuma, da a ce mun yi shi daidai yadda ya kamata, kamar yadda magabatanmu suka bar mana ƙasar nan, da an samu cin gaban da ya fi yadda muke yanzu. Zai yiwu ko don da ba mu da yawa lokacin da muka tashi zamanin, ina maka magana kafin ma sojoji su riƙe ƙasar nan. In ka duba bayan independence namu, bayan 1960, shugabanninmu sun sha bamban da irin na yanzu.
Wato kana maganar kamar yadda kullum akan ba da misali a ce lokacin su Sardauna, lokacin su Sir Abubakar Tafawa Balewa, wato jajircewa da kwatanta adalci irin nasu.
Yawa, lokacin su Sardauna, su Tafawa Balewa, su Awolowo, su Nnamdi Azikiwe, wayannan ka kula shugabanni ne na gefe daban-daban na ƙasan nan, wanda kuma sun riƙe ƙasan nan da haɗin kan tsakaninsu. Kowa ya san me yake so, suna da plan. A lokacin can muna da abin da muke ce development plan.
Wato akwai shiri na bunƙasa ƙasa.
Ƙasa wanda akan ɗauko shi shekara 5 a yi shi, kuma ana bi shi daki-daki. Wannan ya kawo mana cin gaba sosai a ƙasan nan.
In ka duba shekaru 25 ɗin nan da aka yi yanzu, ka kwatanta shi kuma da wancan lokaci gabata, kamar kai a ganin ka wanne ya fi nauyi, wanne aka fi cin riba sosai?
Eto Na farko, su a zamanin su, kamar da na gaya maka, mun fito kenan daga wajen mulkin mallaka, sun koyi abubuwa da yawa. A lokacin su an yi masana'antu kala-kala. Bari in baka kaman misali yanzu, kaman Kaduna, in ka duba akwai kamfanoni da yawa wanda suka yi shi tun zamanin Turawa, taimakon Turawa nan da suka karɓo, ya ake mulkin kai, ya ake yin wayannan. Amma bayan nan in ka duba yanzu, ba za ka samu kamfani ɗaya wanda a zamanin su yana aiki yanzu ba, sai dai ka je ka same su haka suna zube. Wannan kamfanonin nan suna ɗaukan mutane aiki masu yawa, ka sani. To amma yanzu fa mun zo mun ƙaru ƙasan nan, mun yawa, mun hayayyafa, mun yi yawa, wanda babu matsaya ɗaya wanda za a ce shugabanninmu mun tsaya mun haɗa kai waje ɗaya, mun yi tsarin da zai taimaka wa ƙasar nan fiye da yadda yake yanzu. Ba za mu ce ba su yi ƙoƙari ba a shekara 25 da suka wuce, amma inda za a haɗa kai a yi tsari irin na da na National Development Plan, in ka duba na cin gaban da ya fi yadda muke yanzu.
Injiniya Abubakar D. Aliyu kenan, tsohon ministan makamashi kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Yobe. To, kafin mu ci gaba, ga wannan sanarwar.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na tara a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 15 ga watan Yunin 2024. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11 da mintoci 59 agogon GMT na ranar 24 ga watan Agustan 2024.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata ce zalla, kuma duk wanda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Za ku iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi ba ku ba.
To madalla, da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Tun farkon shirin kun ji wani jirgin ƙasa na dakon kaya ya yi taho mu gama da jirgin fasinja a jihar yammacin Bengal a Indiya. Tumadalla. Da alama dambarwar da ta dabaibaye masarautar jihar Kano ta rage armashin bikin babbar sallah, inda gwamnatin jihar da 'yan sanda suka yi tankiya akan batun hawan sallah da aka saba yi a duk shekara. Tun da farko dai jami'an tsaro sun fitar da sanarwar cewa an haramta duk wani hawan sallah na al'ada a faɗin jihar saboda dalilai na tsaro, lamarin da gwamnatin jihar ta ce ba da yawunta ba. Ta kuma zargi kwamishinan 'yan sanda da yi wa ikon gwamnan jihar shishigi, wanda a matsayinsa na babban jami'in tsaron jihar kenan. An dai ga duka wato sarakuna biyu da ke jayayya akan karagar masarautar ta Kano akan doki bayan sallar Idi a mabambantan masallatai. Ga rahoton da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Babbar sallar ta bana ta zo da abubuwa waɗanda kusan a iya cewa ba a taɓa ganin irinsu ba, kasancewar mutum biyu kowannensu na cewa shine sarki. Sarkin Kano na 16, Muhammadu Sanusi na biyu, wanda gwamnatin Kano ta mayar da shi gidan Dabo, ya jagoranci sallar Idi a masallacin Shehu Ahmadu Tijjani da ke Ƙofar Mata saboda ruwan saman da aka tashi da shi, tare da gwamnan jihar da makarraban gwamnati da kuma wasu hakimai.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
Tun da farko dai kafin a fara sallar Idin, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi jawabi kamar haka.
Mun zo muna murna na sallar babba, wato sallar Idul Adha. Wannan sallah, cikin ikon Allah, sallah ce wacce take wato kira ga al'ummar jihar Kano da su ci gaba da yin abubuwa da suka kamata na ƙaunar juna, na kuma yin abubuwa wanda yake zai ƙara inganta harka ta addinin Musulunci. So da haka sallah ce wacce in Allah ya yarda al'umma za su je su yi ziyara, su kai ma 'yan uwa da abokai ziyara, su yi murna, su kuma yi yanka kamar yadda aka saba, wanda yake za a ci gaba kuma da harkoki wanda ya kamata.
Bayan idar da sallar ne sai sarkin bisa doki da rakiyar dawakin zage ya koma gida, kuma ta unguwannin da sarkin Kano ya saba bi bisa al'ada. An baza jami'an tsaro a muhimman wurare don tabbatar da doka da oda, kuma cikin dimbin mutanen da suka halarci sallar Idin sun bayyana farin cikin su.
Kawai wannan sallar da Malam Muhammadu Sanusi ya ja mu sallah, kai, na ci farin ciki ƙwarai da gaske. Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana ta baɗin baɗaɗa. Wannan Dambaruwa da ake samu ta masarautu, Allah ya daidaita su, Allah ya kawo ƙarshen al'amarin. Mun ji daɗi, Allah ya maimaita mana ƙwarai da gaske.
Sunana Fatima, gaskiya na ji daɗi yadda yanayin garin ya kasance ba rana, gashi mun zo mu yi sallah, alhamdulillah, Allah ya maimaita mana. Mu gaida yan uwa, mu je ziyara, masha Allah, mu je inda duk za mu je.
A sallah ta yi mana daɗi, alhamdulillahi. Allah ya kawo mu mun yi sallah da sarkinmu ya zo ya mana sallah, ya mana huɗuba, an ɗauki lokaci, ga irin mutane da suka taru kamar ba a je Maka ba. Taro ya yi taro, mun gode wa Allah. Allah ya maimaita mana cikin alheri, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ƙara wa ƙasa arziki da kwanciyar hankali.
Nan da yi lokacin da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ne ya kai gaisuwa wurin Gwamna Abba Kabir Yusuf a gidan Shatima, wanda dama aka saba yi bisa al'ada. Bayan wannan gaisuwa ne kuma sai sarkin ya koma Ƙofar Kwaru inda ya jawabi.
Muna kira ga jama'a mu koma ga Allah ta hanyar neman ilimi da inganta tauhidi da ibadunmu da haɗin kai da kaucewa dukkan abin da zai haɗa mu da fushin Allah. Muna fuskantar matsaloli masu yawa na tattalin arziki da zamantakewa, amma da yardar Allah za a samu mafita muddin shugabanni sun tabbatar da adalci kuma mabiya sun ba da tasu gudunmawar wajen samar da al'umma ta gari. Mun sani cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ba zai canza wa wata al'umma halin da suke ciki ba har sai sun canja da kansu. Ya wajaba mu tashi tsaye akan gaskiya da amana da bin dokokin Allah da na ƙasa da mutunta juna da zaman lafiya. Waɗannan su ne harsashin ci gaba. Mu kula da ilimi da tarbiyyar yara da matasa da ba da haƙƙin da ya dace ga mata. Haka kuma muna tuna wa jama'a a ci gaba da tallafa hukumomin tsaro domin nasarar zaman lafiya. Mu ba gwamnatoci da hukumomi goyon baya domin aiwatar da ayyukan alkhairi. Muna yi wa jama'a gabaki ɗaya barka da sallah. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya maimaita mana. Allah ya kare wannan gari namu.
A gefe guda kuma Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero shi ma ya sallar Idi a gidan sarki na Nasarawa, inda dandazon magoya baya suka yi sallah tare. Bayan idar da sallar ne sai Sarki Aminu Ado ya koma gida akan doki, inda magoya baya suka riƙa yi masa jinjina. Cikin waɗanda suka halarci sallar Idin a gidan sarkin na Nasarawa sun bayyana farin cikin su kamar haka.
Ba abin da za mu ci da Allah sai godiya, domin wannan samun wannan ruwan wato ƙarin wata ni'ima ce wadda yau muke cike da farin ciki. Gashi mun gabatar da sallar Idi a masallacin Idi na nan fadan mai martaba Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero da ke Nasarawa, wanda alhamdulillah dubban mutane sun halarci wannan sallah, kuma mutane ana cikin farin ciki tare da rakiyar jami'an tsaro, wanda alhamdulillah mun yi sallah cikin tsaro. Duk wanda ka gan shi a nan yana cikin annashuwa da farin ciki. Mai martaba sarki ya yi sallah lafiya, an gama lafiya.
Gaskiya muna cikin nishaɗi mutanen al'umman Kano, balantana ma yau ɗin nan. Mun yi nishaɗi sosai da ganin al'umman da suka taru. Mun ɗauka cewan abin ba zai kai haka ba, amma abin ya kai inda ma ba ma tunani, sai godiya za mu ce wa Ubangiji. Saboda ɗaukacin al'umman da suka halarci wannan taro, dole in ya koma gida zai yi kuka, mu kanmu mun koka.
Saboda me?
Saboda ɗimbin al'umman da suka zo wannan wuri kuma suka halarta, kuma yadda aka yi abin lafiya aka gama lafiya, kaga sai godiya. Wannan kaga yana nuna mu'amala, kyakkyawar mu'amalanta tun daga baya. Ubangiji Allah ya ji kan mahaifansa. Wannan kaga soyayya ce wanda Kanawa mu gaskiya ba mu da abin da muke so sama da shi a Kano.
Alhaji Aminu Babba ya yi min jawabi a madadin Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero, inda ya gode wa Kanawa bisa karamcin da ya ce an yi musu.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan muhimmiyar rana ta sallah, babbar sallah. Kuma babu shakka duk wanda ya kalli irin dubban mutanen da suka zo masallacin Juma'a don su yi sallah da mai martaba Sarkin Kano, ba ma sai an gaya mutum yadda halin Kano take a yau ba. Wannan ya nuna cewa babu shakka Jama'ar Kano suna tare da mai martaba sarki Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Muna taya mutane barka da sallah, muna kuma yi musu fatan alkhairi, muna kuma roƙon Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, kuma muna godiya ga mutanen Kano bisa wannan karrama da suka yi wa shi mai martaba sarkin Kano. Dubban mutane suka fito, wanda kai ma ka gani kuma kowa ya gani. Wannan abu abu ne abun ban sha'awa. Saboda haka a madadin shi ita wannan masarauta tamu ta Kano da kuma mai martaba sarkin Kano, muna wa mutane fatan alheri da wannan barka da wannan rana mai albarka, da kuma roƙon Allah ya sake maimaita mana wannan rana iraya mu ga tabbadi insha Allah cikin lafiya da kwanciyar hankali.
Duk da wannan saɓani da jani'in jakar dai, jama'a waɗanda suke da sukuni suna ci gaba da gudanar da layya da kuma shagulgulan sallar duk da matsin tattalin arziki da wasu ke kokawa. Na zagaya wasu unguwannin birnin Kano inda na tattauna da wasu daga cikin Kanawa game da layyar.
Alhamdulillah, an yanka. An yi saboda Allah, ni da iyali. Eh, Allah ya karɓa mana. Ai arziki ne. Ko kwana 10 nan mutum ya samu, wato ba irin su a rayuwa 300 da kwanaki 365 ɗin nan. Wannan goman da aka yi zuwa yau ɗin nan ba kamar su. Wanda Allah ya raya yi wayannan abubuwan ibadun, to ya fatan Allah ya karɓa kawai.
To sai dai wasu ba su samu damar yin layyar ba. Wannan mutumin ya ce kawo yanzu babu wanda ya bashi koda yanka ɗaya.
A sallah alhamdulillah mun ta zo mana a yanda ba ma zato, saboda kaga har yanzu ba a samu albashi ba, kuma ga kayan layya sun yi tsada, ga abinci ya tsada. To ba ma ta layyan muke ba, mu ta abincin muke yi. A samu abin da za a yi tuwon sallan ma wallahi ba mu yi ba.
Amma an yi wa yara ɗinkin sallah haka?
Wallahi ba yi ba, ba abin da aka yi, ko tsinke ba a sayi musu, a samu ma a yi tuwon ma mana.
Gashi na ji ƙanshi yana ta tashi haka, kai ya ake ciki kawo yanzu?
Wannan a gidajen wasu kenan waɗanda suke da ɗan kuɗi a hannunsu mai hali.
Amma kawo yanzu akwai wanda ya kawo maka yar karkwata haka ko ɗan hanji haka?
Wallahi ba, wannan maganar da kake da lokacin zumunci yana zumunci, amma yanzu kowa daga shi sai 'ya'yansa, shine abin da yake faruwa.
Wasu sun samu damar yi, amma wasu da yawa samu kamar mu Allah bai hore mun samu mun yi ba. Wannan kuma da abin dabban yayi tsada, rago za ka saya kamar naira 60,000 ko 40,000, za ta wajen 200,000, dubu ɗari. Haka abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kurin haƙuri muke ba iyalanmu da kuma sauran dai su jama'a da samu damar yi ba, kamar duk mutum mai haƙuri Allah zai kama lokaci ne, wata nan gaba ana samu damar da za a samu a yin Allah yadda.
Yara manyan gobe su ma ba a bar su a baya ba wajen nuna farin ciki game da wannan sallah, sai dai wasu daga cikinsu sun bayyana cewa a gidansu ko kaza ba a yanka ba.
Mun gode Allah da ya nuna mana wannan sallah babba. Muna mai farin ciki da ya nuna mana wannan lokaci.
To ya batun kwalliyar sallah da ziyara, ya ake ciki?
Eh, yanzu idan muna hanyar nan ma gidajen 'yan uwa za mu fara tafiya da abbanmu, za mu kai gaisuwa gidan 'yan uwa da abokan arziki, mu duba su mu gaya suka yi sallah, su sa mana albarka. Muna farin ciki sosai da wannan rana.
Wallahi ba abin da muke ciki yanzu, gidan sarki za mu je mu kalli kiɗan kwarya. Saboda ba abin da muka yanka, ko kaza ba mu yanka ba saboda tsadar wannan abubuwan. Wallahi Allah ko kaza ba mu yanka ba, ko muna ganin shi yana ta layya. Don Allah a sauko da man fetur. Don Allah.
Kina ga man fetur ne ya kawo matsalar?
Wallahi man fetur ne ya kawo matsala. Don wancan sallar kaza uku muka yanka, amma nan sallar ko ɗaya ba mu yanka ba.
To yanzu ya za a yi kenan, gashi kuma an fara suya?
Ah, abin da Allah ya hore mana za a kawo dai.
Su waye za su kawo?
Eh, yan unguwa in kin yanka za ki iya kawowa.
Dambarwar masarautar jihar Kano dai ta sanya al'umma bayyana ra'ayoyinsu, inda wasu ma ke cewa ba su taɓa ganin irin wannan al'amari a masarautar mai ɗimbin tarihi ba. Malam Umar Ali wani dattijo ne da ya rayuwa da wasu daga cikin sarakunan Kanan, ya kuma bayyana yadda yake kallon wannan dambarwa.
Harkar rayuwa kun ta isa da kuma harka ta siyasa ta shigo cikin masarauta, shi da aka ce kara hawa to gudun wasu tunani, kuma sallah kamar yi ta lafiya an gama lafiya. Allah maimaita mana.
Amma kamar a baya can shekarun baya an taɓa samun irin haka?
Ba taɓa samu ba tun daga lokacin Bayero kawai yanzu kai ko lokacin Ado Bayero, ko lokacin Ado Bayero har ya gama mulkinsa shekara 51 ba ta samu matsala irin wannan ba. Wancan kuma Allah ya kawo ta ga bayan sai akwai shi addu'a.
Amma ya kake ganin makomar sarauta irin haka, musamman ta Kano da take da ɗimbin tarihi?
Ka gani duk Najeriya ba inda ga kamar wani na sarauta irin Kano, kuma in ba tsawa aka yi sake shiri ba to sarauta ta tafiya in dai siyasa su kwaci cikin masarauta to abun ba zai
Malam Ali Umar kenan a cikin rahoton wato Zahraddin Lawal. To a gaida Aisha Sharbafa da ta haɗa shirin da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu na lafiya daga nan BBC.